أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To da farko dai muna farin cikin miƙa godiyar mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara rayuwar mu ka zo wannan lokaci. Kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zaɓar mana addinin musulunci ya zama shine addinin mu. Kamar yadda muka riga muka sani, ita ƙungiyar Attarahum ƙungiya ce na taimakon kai da kai, ba ƙungiya ce wadda take an kafa ta na ibada na addini zalla ba. Ƙungiya ce wadda take tana mu'amala da kowane irin nau'in addini kake bi, kuma ƙungiya ce wanda take ƙoƙarin kira wajen tausayawa 'yan uwa, wajen taimakon 'yan uwa da kowane ɓangare. Saboda haka na farko kafin mu ce komai muna yin addu'a wa ƙasarmu Najeriya da kuma jiharmu ta Adamawa, kasancewar halin da muka samu kanmu a ciki na irin rayuwar da muke ciki. A kowane irin nau'in addini kake bi ma, to akwai matsaloli wanda ka fuskanta. Don haka idan matsin tattalin arziki ya shafi ƙasa gaba ɗaya, ba a keɓance wani masu bin wani addini ko mai bin wani addini su ne suke shan wahala. Kowa ma yana cikin wahala, hatta dabbobi suna cikin irin wahalhalun da ake ciki. Domin su kansu dabbobi idan masu dabbobin ba su ƙoshi ba, to dabbobin ma za su samu cikin matsalar rayuwa. Saboda haka na farko kafin mu ce komai muna addu'o'i wa ƙasarmu Najeriya da jiharmu ta Adamawa. Kuma muna addu'a ga sabbin sarakuna da aka nannaɗa, aka rantsar da su, aka ba su muƙamai na sanduna daga kan mai daraja ta uku zuwa mai daraja ta biyu. Duk waɗanda aka nannaɗa su, ƙungiyar Attarahum tana yi musu addu'an alkhairi. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya musu jagora. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare su. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ikon yin adalci. An dasa su da wata manufa na neman haɗin kai da ci gaban ƙasa. To muna fata abin da yake zahiri shine za mu yi amfani da shi. Muna yi musu addu'a Allah Ubangiji ya taimake su. A duk wani sarki wanda aka ba shi sanda, sabon sarki, to muna roƙon Allah, muna roƙonsa kuma ya zama mai tausayawa talakawansa, ya zama mai son zaman lafiya, ya zama mai ƙoƙarin taimakon kowane ɓangaren nau'in addini wanda yake ƙarƙashinsa yana a matsayinsa na sarki, a matsayinsa na shugaba. To wajibi ne ya kula da duk wani wanda yake ƙarƙashinsa a ƙarƙashin shugabancinsa. Kada ya karkata zuwa ga ɓangaren wani addini ya bar wani addini. Domin mu a Adamawan nan alal haƙiƙa muna cikin wani yanayi na buƙatar neman zaman lafiya. Muna buƙata duk wani wanda zai yi shugabanci, muna yi masa addu'a Allah ya tausaya zuciyarsa ya zama mai ƙaunar kowa da kowa, mai son tafiya da kowa da kowa. Don haka wannan shine babban addu'a da ƙungiyar Attarahum take wa wannan jiha tamu ta Adamawa da kuma wannan ƙasa tamu Najeriya bisa ga jagorancin da muke fata za a yi cikin kwanciyar hankali. Kuma kamar shekaran jiya bayan an gama naɗin sarauta daga Michika ana dawowa, an samu matsaloli na accident. To waɗanda Allah ya jarabe su wajen accident ɗin, akwai wanda Allah ya karɓi rayukansu, akwai kuma waɗanda suka ji rauni suna asibiti. To muna kiran gwamna a matsayinsa na shugaba, duk wanda suka samu raunuka da accident ɗin nan a wajen tafiya da tawagarsa, muna fata gwamna zai tausaya musu kuma ya bi su har zuwa asibitoci a dube su da kyau, kuma duk taimakon da ya kamata a yi musu a yi musu. Domin duk wanda yake ƙarƙashin wannan jiha tamu tuna yana ƙarƙashin shugabanci mai girma gwamna. Don haka gwamna kuma mai tausayawa ne, to ya tausaya musu, ya lallaɓa, ya tabbatar da cewa an yi musu jinya cikin kwanciyar hankali. Kuma waɗanda suka Allah ya karɓi rayukansu, ko da ma ba za a biya su diyya 100% ba, to lallai wajibi ne a kyautatawa mutanensu domin a rage musu zafin asaran waɗannan rayuka da Allah ya jarabe su da shi, a musamman a dalilin tawagar mai girma gwamnanmu na Adamawa wanda ana yi masa kirari da gwamna adali. Muna fata za a kula da irin waɗannan abubuwa da ya faru. To bayan haka kuma kamar yadda muka sani, Mu a Najeriya muna da ibadodi nau'i iri daban-daban. Musulmi suna da tsari irin nasu na gudanar da addininsu, musamman idan muka lura za mu ga a cikin rukunan musulunci akwai azumi. Dama an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. To a cikin rukunan ibada, rukunan musulunci guda biyar ɗin nan, to akwai azumi a ciki. To azumin nan kuma ya tunkaro mu. Yau muna 22 ga watan biyu na boko, hijira 2205 da 25. Sannan kuma muna daidai da watan Arabiya, watan Sha'aban. Yau muna 23 ga watan Sha'aban. Saboda haka babu mamaki yanzu abin da ya rage mana mu tashi da azumi sauran kwana 6 ko kwana 7. To wannan azumi da yake tunkaro mu, alal haƙiƙa wajibi ne musulmai su sa hankali su kiyaye tafiya da wannan wata na azumi, saboda ba don komai ba, domin ibada ce wanda Allah ya wajabta wa bayinsa tun kafin wannan al'umma. Allah ya wajabta al'ummomin da suka wuce gabaninmu azumin watan Ramadana. So sannan mu kuma da muka zo a ƙarƙashin manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya wajabta mana yin azumi wato wata guda. Azumin nan ana fara yin sa ne da ganin watan Ramadana. Idan watan Sha'aban ya kwana 29, in aka ga wata za a tashi da azumi. In ya kwana 29 ɗin nan, dama sarkin musulmi yana ba da umarni a ga wata, a duba wata. Ana ganin jinjirin wata bayan Sha'aban ya kwana 29, to washe gari za a tashi da azumi. Kuma wannan umarni ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun zamaninsa. Saboda haka shugabanni suna kwaikwayo da zamanin Annabi. Daga zarar an ce an ga wata, to za a ba da umarni a tashi da azumi. In ko ba a ga wata ba, Sha'aban ya kwana 29, to daga wannan lokaci sai a saurara washe gari ya Sha'aban yana kwana 30. To in Sha'aban ya kwana 30, ko an ga wata ko ba a ga wata ba, za a tashi da azumi. To watan Ramadana akwai wata ne na albarka, wata ne wanda ake kyautatawa al'umma, wata ne wanda ake jan hankalin 'yan kasuwa wajen tattalin arziki a kyautata shi. Kamar yadda aka riga aka sani, idan Ramadan ya zo mutane gabansu yana ta faɗuwa, saboda kayayyakin marmari, abubuwan da ake buɗe baki da shi da abubuwan da ake cin abinci, za ka ga yana ta ƙara tsada, yana ta ƙara tsada. Wannan dalili yana sa kowa gabansa yana faɗuwa in azumi ya dan ƙaro. Saboda haka wajibi ne 'yan kasuwa su tausaya, wajibi ne 'yan kasuwa su ji tsoron Ubangijin da ya halicce su, a daina ƙure kaya ana ƙara kaya, kyautatawa ka abunan kasuwa, a kyautatawa kasuwa cikin watan Ramadan ɗin nan yana jawo wa kasuwa albarka, kuma yana jawo wa musulunci albarka, kuma yana jawo wa musulunci addu'a. Za a yi ta addu'a, musulmai suna da tausayi, suna da son juna, suna da kyautatawa. In ka rage kayanka aka samu sauƙi, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya saya ya ji daɗi, zai ma addu'an alkhairi. Amma in ka tsawwala kaya, ka ƙurewa kaya kuɗi, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk wanda ya saya ya ji zafi, zai yi addu'an alatsi ne, ba zai yi addu'an alkhairi ba. Saboda haka wannan wata mai albarka mu iya ƙoƙari musulmi mu tsare kayayyakinmu kuma mu sauƙaƙa shi yadda kowa zai saya cikin jin daɗi. Sannan attajirai su tsaya su yi ta taimakawa, su yi ta taimakawa marasa shi. Gwamnati ta sake hannu ta taimakawa waɗanda ba su da shi. A yi ta raba kayayyaki ana tausayawa talakawa. Wannan yana sa gwamnati ta samu addu'o'i na alkhairi, taimakawan da za ta yi ɗin nan. Masu kuɗi su fitar da zakka a taimakawa waɗanda ba su da shi, a taimakawa talakawa, a taimakawa almajirai, a taimakawa maƙwabta, a taimakawa iyaye. Wata ne mai albarka wanda insha Allahu duk mutumin da ya sadar da zumunta a cikin wannan wata mai albarka, to zai ga alheri duniya da lahira. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk yake so Allah ya yalwata masa arzikinsa, to ya taimakawa danginsa na jini in yana da hali, danginsa na jini su ji daɗin halin da Allah ya bashi. Wannan shine muke jan hankalin 'yan uwa musulmi a wannan wata mai albarka wanda muka tunkaro shi. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, Allah ya sa mu gan shi lafiya, Allah ya sa kuma mu gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.